Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci Suhaib ko Suhail, kashi na 15. Wanda marubuciya Saida Musa Dauda ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wani irin shock da jiri ne suka yi bala'in kama Dad, da kyar ya rage ƙarar tibin. Ya ɗau waya yana kiran namba ɗin Mom da zuwa yanzu su ma suna gaban TV suna kallon duk abubuwan da yake faruwa. Ringing ɗaya zuwa biyu ta ɗauka, muryarta na harɗewa ta yi mishi sallama. Duk da irin tashin hankalin da Dad ke ciki bai hana shi amsa mata sallamar ba, kana da murya irin ta wanda yake cikin tsantsar tashin hankali ya jefo mata question ya ce, "Maryam, ina Aisha?" Sosai jikin Mom ya ɗauki kyarma, kama kama ta yi mishi, tana zazzaro idanu tana gaban shi ta ce, "Dama daɗin yara." Sai ta ja baki ta shiru. "Dama me? Please Maryam, ki gaya min, wannan mafarki ne da na ga Aisha a TV an nuno ta cikin jerin karuwan da aka nuno ko me? Gaskiya in haka ne ba zan iya yafewa kaina ba idan maganar nan ta zama gaskiya." Ya kare maganar tare da fidda ƙwalla masu zafi. Mom kasa jurewa ta yi ta fashe da kuka ta ce, "Kai haƙuri dear, ba mafarki kake ba." Kafin ta ƙarasa ya kashe wayan cikin tashin hankali. Babban tashin hankalin Dad shine ya Aisha ta iya barin gida ta tafi gidan karuwai bayan ya sani idanuwanta ba sa gani? Dole akwai wanda zai zarga. Kuma idan ya gano haka ba zai taɓa barin macucin da ya tarwatsa mishi gida ba, dole macucin ya fuskanci hukunci daidai da laifin da ya aikata. Duk kuwa yanayin kusancin da yake da shi ba zai iya yafewa ba. Haka da yake ji a ran shi dole ne ya kwato wa yarinyar nan 'yancinta ta yadda babu malukin da zai yi yunƙurin ci mata zarafi. Amma ta ina zai fara? Tunani ya ce, ido, tabbas haka ne, dole na kai ta asibitin ido a bincike lafiyar idanunta. In dai an tabbatar za su yi aiki to sai na yi iya ƙoƙari na na ga ta dawo tana gani. Ɓangaren Mom kuwa da ya katse wayan kifa kanta ta yi a jikin gwiwoyinta tare da fashewa da sabon kuka. Ganin yadda take kukan ne Suhail ya saurin riƙo hannunta ya kwantar da murya irin tashi ya ce, "Mommy, wannan ba lokacin kuka ba ne, ya kamata ki yi haƙuri." Kama ta ya ce, "Mu je ofis ɗin sojojin mu ga halin da take ciki, sannan mu nemo hanyar da za mu bi mu kwato ta." Cike da tsananin damuwa ta share hawayenta ta dubi Suhail da raunin zuciya ta ce, "Shikenan ɗana." Amma ban taɓa sanin cewa Suhaib zai iya aikatawa wannan yarinya haka ba, ai kuwa ba zan taɓa ƙyale shi ba. Wallahi tun kafin fitan su gabana ke da faɗuwa saboda ina jin wani mugun abu zai faru, sai na yi ƙoƙarin cire abin a cikin zuciyata, an ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne, sannan kuma ban taɓa tunanin hakan da gare shi ba. A sanyaye Suhail ya ce, "Haka ne Mom, but kar ki saka damuwa a zuciyarki. Allah yana tare da mu kuma insha Allah ba abin da zai same ta." Ina fatan hakan ɗana, Allah ya ɗora mu a kansu ya ba mu ikon ku fito ‘yarmu daga masifar da take ciki. Ta ƙare maganar tare da miƙewa tsaye ta shige ɗaki ta ɗauko handbag ɗinta da belt ɗinta da black shoe, kana ta koma falo suka fice da ɗan nata Suhail. Bayan fitar su ne Suhaib ya miƙe tsaye tare da taɓe baki irin bai damu ɗin nan. Koma me zai faru ya faru, ni dai koma me zai faru da ni ya faru. Kawai ya miƙe ya haura fat ɗinsu ya rage kayan jikin shi ya faɗa bathroom ya sakar ma kanshi shower. Duk da ruwan da ke zubowa sosai a kan shi bai damu ba sakamakon nisa a tunanin da ya tunanin yarinyar da ya cuta ne ke ta mishi yawo a kwanya a ɓangare na zuciyan shi ke nuna mishi rashin dacewar abin da ya aikata. Yayin da gefe guda kuma zuciyar nashi ke mishi nuni da cewa abin da ya shi ne daidai don tafi cancanta da gidan karuwai. Wa ya sani ma ko munafunci ne da makirci ya hana ta nuna farin ciki a fili da ya kawo ta wajen da ya dace da rayuwarta. Haka kawai ya ji ran shi na mishi ba daɗi akan abin da ya aikata.
Sai ya ji ina ma da ya bi umarnin mom ne da ya kai ta makarantar makafin. Da hakan duk bai faru ba. Wani irin yankewa gaban shi ya dai tuna cewa Dad ya san laifin da ya aikata, to me zai ce ma Dad akan ɗanyen aikin da ya aikata ma yarinya, cewa zai ya kai ta gidan karuwai ko koyon karuwanci domin ta ɗora daga inda ta tsaya koya? Hakan ba zai yiwu ba, ya sani ba zai iya faɗa wa Dad haka ba. Haka dai ya ta cuɗa jikin shi da ruwa ba tare da ya yi amfani da soso ko sabulu ba, sai da ya ɗauki kusan minti 30 haka. Kana ya ɗan samu zuciyar shi ta nutsu, ya fito riƙe da hand towel a hannun shi yayin da ya ɗaura towel a ƙugun shi yana tsane suman kan shi da ƙaramin towel ɗin. Dressing mirror ya nufa gaba ɗaya da hannun shi. To yadda hannun shi yadda towel ɗin bisa mirror, ya ɗauko body lotion ya shafe jikin shi, ya matsa ya ɗauko body spray, sannan ya ɗauko farar T-shirt da jean trouser ya sanya a jikin shi. Komawa dressing mirror ya kunna, ya ɗauko turarensa kala-kala ya feshe ilahirin jikin shi. Daga nan ya dire turaren ya koma falo ya zauna kamar wani basarake, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, fuskar nan tashi yana kallon silin, ya kuma zurfafa a tunanin da yake. Jummai aikin su ce ta fito hannunta ɗauke da tire, tana ganin halin da yake ciki ta ja ta tsaya tana kallon shi, saboda yadda ta ga hankalin shi gaba ɗaya a tashe yake kamar akwai wani abu da yake damun shi, don da alama bai san ma tana tsaya a wajen ba. Ganin bai ɗago ba, idan ta ci gaba da tsayuwa za ta ɓata ma kanta lokaci. Ta ce, "Sa lafiya kuwa na ganka haka kai kaɗai? Sannan kuma yau na ga Sajiya sun fice daga gidan nan ba tare da kai ba, bayan na san duk fitan da Hajiya za ta yi da ɗayanku to gaba ɗayanku ne kuke fita, sai yau kuma na ga akasin haka, da fatan babu abin da ya faru." Saurin sauke rinanin idanuwan shi ya kanta kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya daure ya ce, "Babu komai Jummai, kaina ne ke ciwo ya sa kika ga ban bi su ba. Da Allah ɗauko min fresh milk a fridge." Ya gare maganar tare da juyawa kan shi gefe saboda baya son a ci gaba da takura mai. Cikin sauri ta dire tire ɗin akan tire ɗin hannunta akan center table da ke gaban shi domin bin umarnin shi, ta nufi fridge cikin gaggawa ta ɗauko ta dire a gaban shi. Kana ta koma kicin ta ɗauko tire mai ɗauke da glass cup guda huɗu ta ajiye a gaban shi tare da tsiyaya fresh milk ɗin ta mika mishi ya amsa. Za ta kuma mishi magana ya saurin dakatar da ita da hannu ya ce, "Wait Jummai, ina buƙatar kaɗaici, please ki bar ni haka nan." Ya ƙare maganar tare da sauke hannun shi ya maida aljihu ya fara shan fresh milk ɗin da ɗaya hannun. Jiki a mace Jummai ta fice daga falon ta koma kicin ta ƙarasa ayyukanta tana saka abubuwa da dama a ranta. Ɓangaren su Mom kuwa suna isowa ofis ɗin sojojin da ƙyar suka samu suka gana da ogansu, suka yi ta bashi baki kan cewa Aisha ba ita ta kai kanta wajen ba, tsautsayi ne ya afka mata har ta tsinci kanta a wajen saboda makauniya ce ita. Ogan sojojin kuwa ya ce bai yarda ba, ta yaya makauniya ta iya zuwa gidan karuwai idan har da gaske ita makauniya ce? Kawai dai fakewa suke yi da hakan don kawai su kwato ta a hannun hukuma saboda sun sha samun kes irin wannan na Aisha, sai daga baya su fahimci cewa ƙarya ne karuwan suke musu, sun yi daga hakan su samu a kuɓutar da su. Sai da suwaye suka yi da gaske dan sai da aka haɗa da kiran Dad a waya suka yi mishi magana da ogan sojojin, kana suka ba da belin Aisha tare da yi mata kakkausan gargaɗi kan cewa muddin suka kuma ganinta a wajen to fa babu ruwansu. Don haka a kiyaye. A haka aka fito da Aisha har gaban su Mom da sandarta a hannunta. A yanayin yadda Mom da Suwaye suka ga Aisha ba ƙaramin tausayi ta ba su ba, saboda yanda ta koɗe gaba ɗaya cikin 'yan awanni, sai abin ya bala'in ba su tausayi, bugu da ƙari kuma tsabar wahalar da ta sha da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta. Aisha na ƙarasowa wajen su Mom suka hango shatin bulala raɗa-raɗa a bayanta kamar zane aka mata, duk da dai kasancewar chocolate kala ce amma bai hana bayyanar shatin bulalan ba. Da yake sojojin sun nuna tausayin su Aisha gare su.
Ya sa ba su yi amfani da belt da dorina ba suka yi amfani. Ƙwallon tausayi ne ya cicciko idanun Suhail, ji yake kamar ya rungume ta ya lallashe ta ganin yadda aka ci zarafinta da yawa, ko zai ji sassauci a cikin zuciyar shi. Mom kam kasa jurewa ta sai da ta ɗigar da hawaye. Kun san mata da raunin zuciya suke, suna ganin abin tausayi sai sun koka. Kamota mom ta yi suka fice daga ofis ɗin suka nufi wajen da aka tanadar domin ajiye motoci, suka shiga tasu motar tare da hanyar gida suka ɗauka. Tun daga mota Suhail yake hango yadda take matsa ƙafa tana cije lips ta madubin motar, kasancewar shi da mom a gaban seat suke, ita kuma ta zauna a baya. Bai tanka mata ba ganin abin ba mai karewa ba ne, ya yi gefen titi tare da take birki har sai da mom da ita kanta Aishan suka razana. Cikin zafin nama ya buɗe handle ɗin motar ya fice ya nufi back seat. Dan ganin yadda take ta zubar da jini a kiɗime ce, "Mom, kalli nan fa." Saurin juyo da kai mom ta yi, hankalinta ya kuma tashi ganin yadda jini ya yi kaca-kaca a jikin 'yar tata. Da zuwa yanzu bata san inda kanta yake ba bare su yi amfani. Ganin yadda Aisha ke rufe idanuwanta ke neman kafewa, jiki na rawa Suhail ya shige side ɗin direba ya ja motar zuwa asibiti. Yana ta karanto addu'o'i da dama yana a fili yana jiyowa ya ce, "To fa." Ganin yadda idanuwan Aisha ke rufewa ne gaba ɗaya, jiki na rawa Suhail ya shiga side ɗin direba ya ja motar zuwa asibiti yana karanto addu'o'i a fili yana juyowa yana tofa ma Aisha har suka iso bai daina karanto addu'o'in ba. Emergency direct aka nufa da ita saboda yanda jinin ke zubowa a jikinta don seat ɗin da ta zauna ma gabaki da ya ɓaci da jini. Oxygen doctor suka sa mata saboda numfashinta da yake sama kamar za ta amsa kiran mahalicinta. Ƙwararrun likitoci ne sun kai 10, kowannensu da irin tashi taimakon da yake bata. Tsabar wahala har suna haɗa zufa, da ƙyar Allah ya taimaka suka samu suka tsayar da jinin. Sun gode wa Allah zuwa yanzu numfashinta ya daidaita ya koma normal. Da yake private asibiti ne na 'ya'yan wane da wane, ɗaki guda suka ware mata sannan suka turo ta a sick bay zuwa ɗakin. Kana Dr. Munir ya fito ya sanar da mom halin da ake ciki. Duk da dai hankalin su mama tashe yake bai hana su hamdala ba, suna ma Allah godiya akan nasarar shawo kan matsalar Aisha da likitocin suka yi. Da sauri suka bi bayan Dr. Munir ya samu daman yi ma mom cikakken bayanin halin da ake ciki. "Ki haƙuri madam, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga cewa cikin da ke jikinta bai zube ba, amma kuma hakan bai samu ba. Saboda wahalhalun da ta sha gaba ɗaya cikin ya zube. Sakamakon binciken ya nuna mana cewa an yi ta bugun cikin uwar ne sosai tare da tsananta mata horo, hakan ya janyo zubewar cikin saboda ciki ba zai bai ƙwari sosai ba, ba zai iya ɗaukan wahalhalun ba. But alhamdulillah mun yi nasarar ceto uwar, yanzu haka allurar bacci muka mata don ta samu hutu. Bayan haka kuma muna buƙatar jini leda 2 da za a saka mata." Gwarin numfashi Suhail ya ja ya sauke kana ya sauke idanuwansa akan Aisha yana kallon yadda ta yi shame-shame akan gado kamar wacce ta jima ba ta yi bacci ba. Gaba ɗaya dai ya san ba wani jin daɗin baccin take yi ba saboda yadda sautin numfashinta ake fitowa da ƙyar saboda tsabar ta sha wahala a wajen sojojin nan. Saurin mai da fuskar shi ya yi akan mom ya ga hankalinta ya tashi over akan zubewar da cikin Aisha ya, amma shi ma kuma ya ji ba daɗi akan hakan don ji yake kamar wani ɓangare na jikin shi ne ya fita saboda wani irin ɗaci da zuciyan shi yake mishi. Haka kawai ya jiran shi yana mishi ƙuna. Mamaki sosai ya dan shi kan shi bai san dalilin hakan ba. Gefe guda tausayin yarinyar ne ya gama kama shi, a take zufa ta fara karyo mishi babu iyaka. Cikin ƙarfin hali ya dubi Dr. Munir ya ce, "Mu je ka ɗebi jini na, doctor."
Son, ka tabbata kana da isasshen jinin da za ka ɗeba a jikinka? Ya ce babu wani matsala, kar ka ɓata mun. Babu wata matsala bayan wannan, saboda yanzu ana buƙatar ba za idan ba za ka iya ba gara mu sai jinin nan asibiti a sa mata kawai. Mom ta faɗa don har ga Allah gaba ɗaya da gaske take. Cikin taurin rai ya sakar mata murmushin da bai kai zuciya ba ya ce, "Mom kenan, ta yaya hankalina zai iya kwanciya bayan na san cewa ƙanwata tana buƙatar jini, balle kuma a ce na gaza taimakonta? Da kike cewa a sayi jini a saka mata, shin mutanen da suke ba da tasu jinin da sunan taimako ake sayarwa ba sa son kansu ne ko yaya? Ni dai zan bayar. Ba zan bari ƙanwata tana buƙatar taimako na ba na ki taimaka mata bayan na san da yardar Allah zan iya taimaka mata. Me amfanin na ƙyale ta ba tare da na ba ta taimako ba? Bayan haka ma ki sa a zuciyarki insha Allahu za ta samu lafiya." Sai zuwa yanzu doctor ya samu damar yin magana ya ce, "Madam, tun da ya yi niyyar taimakawa kamata ya yi a bar shi, kar ki damu, ai kafin ma mu ɗibi jinin shi sai mun gwada, idan mun ga yayi daidai da nata tukunna sai a ɗiba. Idan kuma ba shi da isasshen jini shi ma ba za mu ɗiba ba." Dogon numfashi mom ta sauke ta ce, "Shikenan doctor, Allah ya sa a yi dace." Su biyun suka amsa da amin kana suka fice daga ɗakin. Ɗakin gwajin jini suka tafi aka gwada jinin Suhail. An gode wa Allah babu wata matsalar da aka samu, an yi aiki lafiya ƙalau, babu ɓata lokaci aka ɗiba aka kai firij aka yi replacing da wani saboda ƙa'idar ɗiban jini. Idan aka ɗiba a jikin mutum ba a sawa direct a jikin shi, dole sai an saka a firij har sai ya kai adadin lokacin da za a iya amfani da shi. A lab ɗin dokta ya so ya bar shi saboda ya samu hutu amma Papa Suhail ya ƙi ya bi maganar doctor, babu yanda doctor ya iya, haka ya haƙura suka nufi ɗakin da aka kwantar da Aisha. A hanya kuwa jiri ne ke ta ɗiban Suhail yana tangal-tangal kamar zai faɗi. Doctor ya yi saurin taro shi har Allah ya taimaka suka iso. Isowar suke da wuya suka tarar da mom ta gama waya da dad kenan, ta shaida mashi halin da ake ciki kana ta katse wayar sai ta gansu sun shigo. Gurin da Aisha da take Dr. Munir ya nufa ya ɗauko jini leda ɗaya ya saka mata kana yi sallama da su mom cikin gaggawa ya fita kan cewa zuwa anjima zai loko saboda yana da marasa lafiya da yawa da suka musu operation zai je ya duba su. Bayan fitar doctor da kamar awa 3 Aisha ta fara buɗe idanuwanta a hankali mom ce ta fara lura da hakan da sauri ta yi kanta Suhail ma ya bi bayanta a tare suka iso. Bakinta suka gani yana motsi yana motsi tana magana ciki-ciki tana cewa, "Bawan Allah, kar ka cuce ni, kar ka yi dogaro da lalura ta ka cutar da rayuwata ya Abdallah." Tuni Suhail ya manna bakin shi a saitin kunnenta don ya jiyo maganganun da take faɗa saboda daga inda yake kawai dai ya jiyo bakinta na motsi ne yayin da ya ji zuciyar shi na bugawa da ƙarfi da ƙarfi kamar zai fita. Gefe guda kuma ɓarin na zuciyar shi ke gargaɗin shi ya koma ya zauna kar garin jiye-jiye ya ɓaro ma kan shi abin da zuciyar shi ba zai iya ɗauka ba. Sai yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.